Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, a kuma wannan tasha a aji mai albarka na koyon karatun Arabic a sawwaƙe ko koyon karatun Alƙur'ani a sawwaƙe. Idan ba a manta ba, muna nan dai a ainihin a aji na yanzu, muna aji na huɗu ne dama, sai kuma darasi na 16 yau. So da haka na san mai koyo ya riga ya gane ainihin abin da muke yi, idan dama wanda ya saba ne. Idan kuma kai baƙo ne, muna dai a tsarin ainihin wasali ne mai guda biyu, wato fatataini, kisrataini, dammataini. To wancan darasi mun yi tun daga sinin, shinin, sadin, dadin, muka tsaya a nan kuma muka yi. In Allah ya sa da nasara masu ko sun gane yadda abin yake, kuma an yi ta, ina fata an bibiya kuma an ƙara fahimta kuma ana koyar rubutawa. So da haka a yanzu yau za mu tashi daga ɗa'un. Ɗa'un bilfata, kamar yadda muka riga muka yi a baya, zai ba mu ɗa. To ɗa'un bilfatataini, wato ɗa'un da fata guda biyun nan, wato zai zuba mu ɗin ai ɗan, saboda kamar an ƙara n kenan. So da haka ɗa'un bilfatataini ɗan, wato ɗa'un da fata biyu ɗan. Sai ɗa'un bilkisra ɗi, ɗa'un bilkisrataini ɗin, ɗa'un bidamma ɗu, ɗa'un bidammataini ɗun. So da haka idan mai koyi kalla da kyau zai ga muna da ɗan, ɗin, ɗun, ɗan, ɗin, ɗun. Ɗa'un bilfatataini ɗan, ɗa'un bilkisrataini ɗin, ɗa'un bidammataini ɗun, ɗan, ɗin, ɗun. So da haka idan ka iya boko shi kuma cikin sauƙi za ka fahimce ni idan na maka haka. Ɗa'un bilfatataini zai zama ɗan. Sai nan ɗa'un bilkisrataini zai zama ɗin. Muna da ɗin. Sai ɗa'un bidammataini muna da a sauƙe shi ma nan muna da ɗun. So da haka idan ka iya karatun boko za ka fahimci cewa a ashe wannan abin ma na tsaya wasa ban iya karatun Ƙur'ani ba, ashe ga hanya mai sauƙi. To da zarar kai baƙo ne ma ka ga ka haɗu da wannan, to ka riƙe shanu bibbiyu in har ka iya karatun boko baka iya karatun Ƙur'ani ba ko sauran karatun hadisai da sauran karatun Larabci. To ka yi ƙoƙari ka dubi ka kalli wannan tsari da kyau, za ga nan da nan in Allah ya so yarda ka gane yadda abin yake ta hanyar amfani da previous knowledge ɗinka, ma'ana sanayyanka, abin da ka sani a baya, don a kwatanta maka da abin da ake koya maka da ya daidai da irin shi ainihin a karatun da ake koyawa. So da haka idan masu bibiya suka kalla, na san sun riga sun fahimci da na dosa. So da haka a natsu da kyau a kalla. Har nake ba masu koyo shawara, idan har ka iya boko baka iya karatun Ƙur'ani ba, to da zarar ka haɗu da wannan aji a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, a wannan aji na koyon karatun Arabic ko karatun Alƙur'ani a sawwaƙe, to in Allah ya so yarda za ka gane wannan abin inda ka san ainihin kamar cin tuwo. So da haka cikin sauƙi za ka kana fahimtar yadda za ka karanta karatun ainihin ko harfofin Arabi ko harfofin Alƙur'ani. So da haka iyakacin naka kai ƙoƙari ka kalla yadda ake rubutawa da sunan shi da kuma yadda ake karantawa da kuma yadda ake rubutawa. In ƙara faɗi, ba don komi ba, saboda da zarar ka iya nan ba, to ina so in baka shawara ka tunkari malam a Islamiyya, ka je wani Islamiyya ko ka samu wani malami da zai dinga karantar da kai inda za ka iya karatun Ƙur'ani cikin sauƙi. So da haka da zarar ka tunkari malami har kana bibiya nan, bibiya na wannan tasha, to in Allah ya sa da zaka sa shi malamin ma kanshi zai samu sauƙi wajen ɗora maka abin da ya kamata ya ɗora maka don ka sani. Kai ma ɗin za ka samu sauƙi na fahimtar abin da ya kamata ka sani insha Allahu. So da haka muna da ɗan, ɗin, ɗun, kamar yadda muke da ɗa'un bil fatataini ɗan, ɗa'un bil kisrataini ɗin, ɗa'un bil dammataini ɗun. So da haka da fata an fahimci wannan. To sai mu je na gaba. Muna da za'un. Za'un bil fatataini muna da zon, zon. Sai za'un bil dammatain ay bil kisratain Muna da zin. Za'un. Za'un bidammatain, muna da zun. Bari in jirgo da wannan. Za'un bidammatain. Ina fata mai koyo yana ta kallon irin yadda ake rubutawa, ba don komai ba saboda ya gane abin cikin sauƙi, ba wani wahala ba ne. Za'un bilfata za, zuwa. To an zo an sa mashi fata biyu, kaga ya zama zon kenan. Za'un bil fatataini zon, za'un bil kisra zui, za'un bil kisrataini zin, za'un bil damma zu, za'un bil dammataini zun. Su da haka da fatan mai koya gane bayanin. Za'un bil fatataini zon, za'un bil kisrataini zin, za'un bil dammataini zun. Muna da zon, zin, zun. Bari maimaita: za'un bil fatataini zon, za'un bil kisrataini zin, za'un bil dammataini zun. Zon, zin, zun. To idan mun kwatanta da boko cikin sauƙi, mai koyo na san zai gane. Muna da zan. Nan kuma idan mai koyo kalla da kyau zai ga muna da zin. Nan idan mai koyo kalla da kyau zai ga muna da zun. Zan, zin, zun a boko kenan. To ga su nan, za'un bil fatataini zon. Idan ka zo karanta ana kaurara ainihin baki. Zo, ba za ka ce za ko za ba. So da haka a gane bambancin su tsakanin zalin da zayin da kuma za'un. Zayin za kawai. Zalin idan ka zo faɗi sai harshenka ya ɗan taɓi ainihin haƙoranka ko dasashinka na sama. Za a haƙoranka, za. Zalin bilbata za, za. Sai za'un bilfata zuwa. To shi kuma za ka ɗan kaurara bakinka, zuwa. Za'un bilfatatai ne zuwan, za'un bilkisratai ne zuin, za'un bildamatai ne zun. So da haka idan mai koyi ji da kyau zai gane yadda bambancin yake. To amma wannan an sa mishi ne saboda ya gane hanyar yadda karatun yake, amma idan ya zo karantawa dole ya ɗan kaurara bakin shi don saboda kar ya canza ma'ana. A kullum nakan faɗi wannan saboda mai koyo ya gane cewa shi wannan karatun shi akwai ɗan bambanci tsakanin shi da na boko. Da fata an fahimci wayannan. To sai mu je harafi na gaba. Daga za'un sai mu je ainin. Ainin bilfatatain an. Ainin bilkisratain in. In. Ainin bidammatain un. So da haka ga su, sai mai koyi kalla da kyau inda ake rubuta. Idan ka zo rubuta dole ka yi ƙoƙari ainihin irin wannan yadda ka ganin nan a yi bakin da kyau, sai bakin nan ya haɗu da nan ya seti, sai a yi mata bindin ta haka. Saboda amma idan ka zo gina kalma ne ko haɗa ta da wani harafi, za ka cire wannan bindin sai ka ƙarashe ci gaba da ainihin magana a rubutunka. Kamar misali ka yi haka. To idan ka zo rubuta za ka cire bindin, sai misali za ka haɗa ta da wani wawun, kama ce u, u misali. To kaga ainihin ɗin gata ta fito ga bakinta da kyau. Shine a karatun Hausa malamai da suka yi ƙoƙari na baya sukan ce mata an baki wofi, bakin babu komai, amma shi ake ce mata an baki wofi. To ainin kenan. To idan ka zo rubutu za ka cire bindin sai ka yi misali za ka haɗa ta haka, ko ka haɗa ta da dalin, ko ka haɗa ta da wani harafi. Amma ta nan baya haka ba za ka haɗa ba, saboda akwai inda za a yi shi kuma duk in mun zo rubutu, ko ya rubutu ko da sauran yadda suke rikida suna ba da ainihin wani kamannu daban-daban a karatun Ƙur'ani. To za mu gan su yadda za ga yadda wannan ainihin ya bullo a tsakiya ake sa shi. To ainin bilfatatain muna da an, Ainin bil kisratain in, ainin bil dammatain un. Idan mai koyo kalla da kyau, za mu ƙara maimaitawa. Ainin, ainin bil fatataini an, ainin bil kisrataini in, ainin bil dammataini un. Dalilin sa nake zaka ji ana kakale kakale shine shi da ake karanta shi kenan. Ba zai ka ci ainin bil fata a kawai ba, dole ka ce a. Ainin bil fatataini an, ainin bil kisrataini in, ainin bil dammataini un. Bambanci su shine akwai bambanci tunda muna da alif, muna da alhamza, muna da ainin. Dole mai koyo ya gane bambancin su. Ainin ga yadda ake faɗin shi, sai ka ɗan ƙaƙalo haka ainin, ka ɗan yi wani ƙalƙale ƙalƙale. So shi ko alif yana na alif ɗin shi, alif bil fata a, alhamza bil fata shi ma a, amma ainin sai dai ka ce a, ainin bil fata a. Ina fata mai koyo ya fahimci bambancin su tsakanin ainin da alif da alhamza. To daga nan sai mu zo mu ɗan maimaita saboda mai koyo ƙara ganewa. Ainin bil fatataini an, ainin bil kisrataini in, ainin bil dammataini on. Bari in kwatanta mishi da ainihin harfan boko saboda ya gane. A, an, ainin bil kisrataini in. Shi dai anan an, in, amma in ka zo kan shi wannan ɗin ainin, ainin bil dammataini on. Muna da gashi nan on ɗinmu. Ina fata mai koyo. Ainin bil fatataini an, ainin bil kisrataini in, ainin bil dammataini on, an, in, on. Ga sunan a karatun boko, an, in, un. Amma ka zo karanta wannan, na riga na yi bayani irin yadda za ka karanta su da kalkalin su yadda ya kamata. Sai mu je darasi na gaba, harafi na gaba wanda shi zai zamanto shine harafi na ƙarshe a darasin mu na yau. Sai muna da ghainin bil fatataini ghan, ghainin bil kisratain gin, ghainin bil dammatain gun. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga muna da wannan sunan shi ghainin. Ghainin shi ma dole ka ɗan yi kalkala saboda ka fitar da abin inda ya kamata. Ghainin bil fata gha, ghainin bil fatataini ghan, ghainin bil kisra ghi, ghainin bil dammataini ay bil kisrataini ghin, wato ghainin da kisra biyu gin. Shi ma zaka ji kamar an ƙara mashi nn a ƙarshen shi. Ghainin bil damma gu, ghainin bil dammatain gun. Idan mai koyo ji da kyau zai ji irin yadda ake faɗan shi ainihin da kyau yadda ya kamata insha Allah. Da fatan an gane ainihin wannan. To zan maimaita saboda mai koyo ya bi ni. Ghainin bil fatataini ghan, ghainin bil kisrataini ghin, ghainin bil dammataini gun, ghan, ghin, gun. Ghainin bil fatataini ghan, ghainin bil kisrataini gin, ghainin bil dammataini gun. To yanzu zan rubuta shi da boko, shi ma mai koyo ya gane su da kyau irin yadda ake karantawa. Da zarar na ma mai ɗan boko haka, wanda ya yi boko zai gane cewa nan ne nufin gan shine wannan. Sai nan kifiyan ya tunkari wannan, muna da gin. Sai nan muna da gun. Da zarar ka kalli nan za ka ga kawai cikin sauƙi kamar yadda nake na sha faɗa, za ga abin ya fito maka a haka. Gan, gin, gun. To idan ka zo karanta kuma dole nan ka yi kalkalan nan dai da na yi bayani. Gainin bilfata bilfatataini gan, gainin bilfatataini gan, gainin bilkisrataini ghin, gainin bilkisrataini ghin, gainin bidammataini gun, gan, gin, gun. Sai nan ma gashi muna da gan, gin, gun. Dan tsaya Kafin mu ainihin karkare ko mu kammala wannan darasin namu a yau. Ɗa'un bil fatataini ɗan, ɗa'un bil kasrataini ɗin, ɗa'un bil dammataini ɗun. Muna da ɗan, ɗin, ɗun. Gashi nan a boko, ɗan, ɗin, ɗun. Za'un bil fatataini zon, za'un bil kisrataini zin, za'un bil dammataini zun. Muna da zan, zon, zin, zun. Gashi nan a karatunmu na boko muna da zan, zin, zun. Ainin bil fatataini an, ainin bil kisrataini in, ainin bil dammataini un. Kar a manta dai muna da an, in, un. Yayin da ka zo karanta na alif, ba zai ka yi shi iri ɗaya da na ainin ba. Haka ma shi ma za'un, yayin da ka zo karanta na zayin ko na zalin, ba za ka yi shi kamar inda za ka yi na wannan ba. Ɗazu dai na yi bayani, zalin bil fatataini zan, zayin bil fatataini zan, za'un bil fatataini zon. Ka ji inda bambancin yake fita a bakina. Saboda haka mai koyo ya kamata ya natsu ya dinga gane bambancin su. Sai nan ainin bil fatataini an, ainin bil kisrataini in, ainin bil dammataini un. Ba zai yi na alif ka ce mashi a, a ba, sai dai alif bil fatataini an, ainin alhamza bil fatataini an, ainin bil fatataini an, ainin bil kisrataini in, ainin bil dammataini un. Gashi nan mun yi a karatun bokon an, in, un. Sai mu zo gainin. Gainin bil fatataini gan, gainin bil kisrataini gin, gainin bil dammataini gun. Shi dai kamar na lura ba shi da mahaɗi wanda za mu kwatanta shi da shi, yana na ayin da shi haka Allah ya shi. Gainin. So da haka nan gashi mun yi na boko don saboda mai koyo shi ma ya saurin ganewa. Gan, gin, gun. Gainin bil fatataini gan, gainin bil kisrataini gin, gainin bil dammataini gun, gan, gin, gun. Da fatan masu bibiyan mu a wannan tasha mai albarka, a wannan aji, a wannan tasha mai albarka na Arewa Islamiyya Lesson Kauru, a kuma wannan aji na koyon karatun Arabic ko karatun Alkur'ani a sauwaƙe, aji na huɗu, darasi na 16. Ina fata kun fahimci yadda wannan darasi namu na yau ya kasance. Da fatan za a bi a dinga ganin irin yadda nake ƙoƙarin koya muku rubuta shi, har ya kasance kuma kuna maimaita shi. Maimaita da muke ta yi muna yi ne don mu ƙara ma mai koyo ainihin ƙwarin gwiwa don ya dinga gane irin yadda abubuwan suke. Maimaicin shine karatun. Da zarar an maimaita nan kai ma kana maimaitawa, to wannan zai taimaka maka a matsayinka na mai koyo ka dinga gane irin yadda ake karanta waɗannan harfofi a karatun Alƙur'ani ko a karatun Arabic, domin ka fahimci yadda suke kuma ka fahimci yadda ake rubuta su da kyau idan ka zo koyon rubutu. Saboda haka ina fatan an gane wannan darasin da kyau. Allah kuma ya ba mu sa'a. A har kullum dai suna na Ashiru Umar. A kowane lokaci muna nan dai in Allah ya sa da a shirye domin ci gaba da ainihin turo muku ainihin ƙayatattun darussa domin bunƙasa darajar ilimi a duk inda muke, ba don komai ba saboda yanayin yadda abubuwan suke a yanzu sai a hankali. Sai dai fatan Allah ya ba mu nasara, ya buɗe mana ƙwaƙwalwa mu dinga gane karatun da ake koya mana a makarantunmu daban-daban cikin sauƙi, kuma ya ba mu nasara a kan abin da muka sa a gaba, duniya da lahira. Allah ya sa mu dace. Da fatan ainihin in kai baƙo ne a wannan ainihin tasha mai albarka na Arewa Islamiyya Lesson Kauru, kai ƙoƙari kai mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kuma za ka ga an rubuta all, sai ka danna shi. Idan ka danna all ɗin nan, wannan zai baka daman ka ganin dukkan darussan da muka ɗora, kuma da wanda za mu ɗora nan gaba insha Allah, wannan duk zai baka dama. Allah ya ba mu sa'a. Na gode sosai. Allah ya haɗa mu a darasi na gaba.